Billahi sabil alamin shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A dalili na yadda in yi takara ta gwamnan jihar Katsina, amsa kira ne ko kuma kiraye-kiraye daga al'umma da dama wanda suke a jihar Katsina, wanda suke da dalilin ganin cewa wane ya kamata ya shugabance su. A yau ku shaida ne, ƙungiyoyi guda uku na matasa a jihar Katsina wanda suke da abin yi, suke da ilimi da basira, kuma suke da shugabanci tun daga matakin ward har ya zuwa jiha, sun zo da wakilansu a gabanku, sun yi kira gare ni da in zo in yi takarar gwamna na jihar Katsina, kuma sun faɗi dalilansu a gabanku. Baya ga haka, kusan yau sati 3 da suka wuce, akwai kiraye-kiraye daga al'ummar jihar Katsina, masu ruwa da tsaki a cikin hidimar jihar Katsina, da dattawan jihar Katsina, da ƙungiyoyin mata wanda suka yi ta zuwa, wasu su aiko wakilai su zo su faɗa mani. To, na ga dai kiraye-kiraye nan ya yawa, kuma Allah ya sani muna da abin da za mu ba da gudunmuwa akan shugabancin nan. Domin mutanen da suka zo suka ce mu zo mu wakilce su mu yi takarar nan, sun ga abubuwan da muka yi a baya ne. Wannan gwamnati ta Right Honorable Aminu Bello Masari da ni aka fara ta. Mun shiga cikin kwamitoci da muka yi aikin gano meye matsalolin al'ummar jihar Katsina, da ni aka haɗa wannan kundin da aka zo aka yi wannan aikin. Mai girma gwamna ya bani dama, yau shekara 7 ina cikin wannan gwamnati. Na farko an bani mukamin mai ba gwamna shawara akan harkokin kuɗi da banki. Bayan na gama wannan, karo na biyu aka bani kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsare na jihar Katsina. Kuma duk abin da kake son ka yi, ai sai ka tsara shi sannan ka yi shi. To al'umma sun kalli wannan cewa a'a, ai duk abin da aka yi wanda muka gamsu da shi, ku kuka tsara shi. To don me za ku koma gefe guda? Saboda ku zo ku shiga cikin sahun da za ku ci gaba da aiwatar da tsare-tsaren da aka yi. Kuma cikin tsare-tsaren da muka yi, ba wai mun zanna mun ɗauka cewa mu masu ilimi ne, mun san matsalar mutane. Fita muke mu samu al'umma inda suke, kuma ku 'yan jarida shaida ne. Local government 34, tun da na shigo ministrin nan, duk sadda za mu yi budget sai mun je mun tara masu ruwa da tsaki a kowace ƙaramar hukuma, mun nemi ra'ayinsu, mun kuma gaya masu gaskiya al'amari. Jihar ma ya ake ana samun kuɗin, in an sama me ake da su, kuma cikin abin da ake da su ku me kuke buƙata a yi maku, kuma ya za ku taimaka ma jihar ta samu kuɗin da za a yi maku aiki. To jama'a sun kalli waɗannan abubuwan. Kusan duk waɗanda suka zo da wannan buƙata sun faɗa cewan aikin nan ba sabo ba ne ba. Mun kama mai girma gwamna an yi aikin nan. Mun san manufofin shi, mun san ƙudurorin shi da mu aka fara aiwatar da su. Saboda haka ya kamata mu zo mu ci gaba daga inda aka tsaya, domin al'umma buƙatunta ba ƙarewa suke ba. Babu wani level ɗin da za ka kai da za ka ce ko da neman kuɗi kake, ka ce yau ka samu wanda ya ishe ka, ba ka ƙara neman kuɗi. To balantana wani ma ba a haife shi ba tukun, bari har buƙatar shi ta zo. To saboda haka nan kun ga wannan kyakkyawan tsarin da suka ga al'ummar jihar Katsina suka ga mun yi, shi yasa suka zo da wannan buƙata. Kuma a yau dai mun yanke hukuncin da za mu ansa musu wannan buƙatai, za mu sa su gaba su je su roƙan mana alfarma wajen jihar Katsina. Idan Allah ya sanya mun ci nasara, to inda za a same mu, za a same mu inda ake buƙatar mun Allah su.
A tunda ka ayyana wannan amsa kira na waɗannan al'ummomi, ba mu sani ba, kana da wasu tsare-tsare naka bayan na wannan gwamnatin da kake ciki wanda za ka yi mutanen ka samu nasara?
To, shi ɗan adam da Allah ya shi sai ya yi mashi buƙatu da dama. Kuma buƙatun nan suna canzawa bisa ga yanayi na lokaci. Wannan gwamnati da muka zo, duk abin da aka yi da shawarar mu da gudunmuwar mu aka yi ta. A lokacin da muka zo mun fuskanci cewa matsalolin al'ummar jihar Katsina na ilimi ne, da ruwan sha, da kiwon lafiya, da harkokin noma da kiwo, da sauran wasu matsalolin. Mai girma gwamna, bacin an tace kundin da rahotannin da kwamitoci guda 11 da ya kafa suka kawo, sai a ga cewa inda ya yi matsalolin suka yawa ne kamata a mai da hankali a kansu. Misali da zan baku shine, muna da makarantu na gwamnati a jihar Katsina sun yi guda 2,000 a lokacin da muka zo cikin shekara 2015, amma babu makaranta guda ɗaya da za ka je a jihar Katsina da za ka ce azuzuwa sun ishe ta ko kujerun zama sun ishe ta, da duk wata matsala da kake tunani za ka samu a wata makaranta, har da malaman makarantar ma masu koyarwa. Ni da kaina na je ƙaramar hukumar Mashi, na samu wata makarantar da aka gina sama da shekara 30 a wannan lokacin a wani ƙauye, na mance sunan ƙauyen. Mutum ɗaya ke wannan makaranta a matsayin malami.
Shine headmaster, shine malami, kuma azuzuwa guda uku ne a wannan makarantar, kuma suna da ɗalibai primary 1 to 6. Abinda na fara tambaya headmaster, na ce mashi, "Kana da primary 1 to 6, ni ko azuzuwa guda uku na gani, ya tsarin karatun yake ana?" Ya ce kowane aji ana raba shi biyu, wanda suka kalli nan primary 1, wanda suka kalli nan primary 2, kuma haka yake shiga, in ya gama wannan darasin ya juya nan wurin. So shi ke kewa makarantar shine duka. Na tabbatas a yau wannan makaranta ba haka take ba. An ƙara mata azuzuwa, an ƙara mata malamai. Sannan kuma daga ƙididdigar da muke gani, al'ummar jihar Katsina mun fi kowa haihuwa a Najeriya. Dama a arewacin Najeriya mun fi kowa yawa. In ka consider mutanen kudancin ƙasar nan, ba su kai mu yawa ba. To kuma a ciki an raba ƙasar gida shida. Arewa maso yamma mu muka fi kowa yawa, muna da jiha bakwai, daga Jigawa zuwa Birnin Kebbi, wanda Katsina na ciki. To daga ƙididdigar da aka gani a cikin jihohin nan bakwai kuma Katsina mun fi kowa haihuwa. To kaga ya zama wajibi duk abin da haka fara a ci gaba da shi, domin daga da ka tsaya to za ka mai da al'umma baya. To saboda haka nan duk abin da ka sani wannan gwamnati ta ɗauka a matsayin abu mai muhimmanci, za mu ci gaba da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, yadda duk yanayi ya zo to za mu karɓe shi a wannan da kyakkyawan niyya, mu kuma duba cewa ko da matsala ce, ya za a yi maganinta. Daga cikin abubuwan da ke damun mu yanzu akwai matsalar tsaro, kuma matsalar tsaron nan har da rashin zaman zaman za haifar da ita. Dole ka ba mutane ilimi, dole ka koya masa sana'a, dole ka ba su tallafi, ka canza tunaninsu daga cewa ba kowa ne yake da rabo a gwamnati ba. Wanda ya kowa kuɗi a ƙasar nan da Afirka bai aikin gwamnati ba, ba ɗan siyasa ba ne. To sun gani cewa arziki fa yana kasuwa. Saboda haka ka koya mutane yadda za su tafi su yi abin da za su rayu, kuma ka ɗora su hanyar da za ta ɓulle da su. Na ba da misali daga maganar noma cikin bayanan da ne da turanci ɗin nan. Ta hanyar noma kaɗai, wallahi al'ummar jihar Katsina na iya riƙe kansu. Ɗan ƙaramin gona da kake da shi, idan kai sa'a ka samu iri ingantacce, ka samu shawarwari daga masana, ka samu tallafi daga gwamnati, to wai in kana yin buhu 10 a gonarka, akwai irin da za ka samu da kyakkyawar kula da shawarwari, kana yin buhu 50. To ku diba wannan yanayin da daraja hatsi a yau. Wanda ke noma buhu 10 aka waye gari zai iya noma 50, a ya rabu da talauci, because zai samu abin da zai ci, zai samu abin da zai biya ma kanshi buƙata. Sannan shi yanayin kuɗi ba wai a baka kawai ka je kashe ba, a'a. In aka sa ka hanya abin da za ka yi, naira miliyan 1 in ka zo da ita ka ba Malam Ɗanjuma, idan ya dinga bi yana amfana, ya je ya yi awo, Abdulhadi yana sai da hatsi ya saya wurin shi, Hajiya Zainab na sai da kayan miya. So transaction ɗin da zaka da wannan 1 million naira ɗin, idan ka ce ma kowa ya je ya sana'a, sai ya amfana cikin wannan 1 million naira, kila an yi transaction ɗin da aka na 10 million naira. So ba yawan abin da ke zo ma mutane ba ne ba, a'a, alfanun da ke zo ma al'umma. Ba magana yawa bace ba. Saboda ka dole ka ƙirƙiro hanyoyi, ka kuma saita mutane, ka ba su shawara, ka ɗora su kan hanyar da za su dogara da kansu. Domin duk wanda ke sana'a baya ƙarewa sai ya ci riba ko kankantar ta. Amma wanda bai yi fa, ai yana nan zaune. So
Abdurrahman Kabir Jani, Mobile Media Group.
Saboda haka mu bisa ga baiwar da Allah ya mu a jihar Katsina ta ƙasar noma, babu da dalilin zai samu zaman banza. Kuma in dai za mu bi wannan hanyoyin na noma da kiwo kaɗai, mafi yawan al'ummar jihar Katsina za su amfana da baiwar da Allah ya ba mu ta ƙasa, ta ƙasar noma.
Honorable, ƙarin tambaya ta kusan wadda ita ce ta ƙarshe shine, kamar yadda muka sani, sabuwar doka ta nuna duk wanda yake riƙe da mukamin gwamnati to ya aje in yana da sha'awar tsayawa takara, kamar yadda kuma jiya gwamna ya muku hannunka mai sanda a taron da kuka yi. Gashi ka ayyana aniyar ka tsayawa takarar gwamna, kuma kai kwamishina ne a wannan gwamnati. Shin za ka aje ne ko kuwa abin yake kai?
To ai dama mu gwamnatin shigowa muka yi da niyyar mu ba mutane gudunmuwa, kuma yanzu kiraye-kirayen da ake wata gudunmuwa ake son mu je mu ba da ta gaba. Saboda haka duk kuma abin da ake bisa ga tsarin doka ake yin shi. Dokar da gwamnatin tarayya ta ba da akan duk wani wanda yake son ya yi takara kuma yana da mukami na naɗi ba na zaɓe ba, sai ya aje aikin shi kwana 30 kafin zaɓen da zai shiga. Misali, ni yanzu zan yi takarar gwamna. Duk da jam'iyya ta ta hito da timetable Zan ƙirga kwanaki nawa ya rage na aiwa zaɓen wannan zaɓen. To ya zama wajibi duk wanda ke neman wata kujera, idan aka hito da jadawalin nan kwana 30 kafin ranar da zai shiga wannan zaɓen sai ya sauka. Saboda haka ina tabbatar muku da cewa in yau aka hito da wannan jadawalin, yau ina iya barin aiki.